Guys, if you are successfully registered on Umar Bojo app, you will see there is no automatic account number. The virtual account number you will use to fund your wallet. That account number will allow you to fund your wallet anytime and instantly will appear on your dashboard. So this account number is no appear. I will show you how to get it right now. Idan babu account number da zaka sanya kuɗi, ga hanyar da zaka bi ka samu ka sanya kuɗinka cikin hanya mafi sauƙi. So idan baka kalli account number da ake sa kuɗi a cikin application ɗin ba, so hanyar da zan nuna ma zaka samu account number da zaka dinga samu sanya kuɗinka ko da yaushe application ɗin. So dole ne ka biyo hanyar nan, doka ce. Ok, kawai ka nemi any browser you have, go to any browser you have, any browser, any Firefox or Chrome browser you are using. So go to it and type umarbojo.com, type umarbojo.com on the browser. Kawai ka nemi kowane browser kake da shi, ka shige ta kawai direct, sai ka rubuta umarbojo.com a browser, ka tabbata ka sa daidai kamar yadda ka gani. In ya shigo da kai nan gurin, abin da za ka yi kawai ka yi login, ka danna nan inda aka ce "Click on login". So use the username and password exactly register on Umar Bojo app. Website and app is all the same. So abin da za ka yi kawai, ka yi amfani da username da password wanda ka yi amfani da shi wajen rajistar Umar Bojo. A lokacin da na yi rajistar Umar Bojo app, na sa username ɗina kamar haka, ga password ɗina kuma wanda na yi amfani da shi wajen rajista. So da komai in ka sa daidai wanda ka yi amfani da shi wajen application ɗin, all must be the same. So it is all the same, website and app, you know that. To click on login. After you click on login on the website on Umar Bojo app, so it will take you to the dashboard of yours. Okay, it will ask you to set your password or any so you will put it. So za ka sanya pin na transaction naka, ana iya sa daga 1 zuwa 5. To ni dai na sa guda dai biyar ake da buƙata, kawai ka sa anytime dai. To sai ka danna kan inda aka ce okay. Okay, good. Idan ka shigo kawai za ka kalli aka ga na wani guri inda aka ce "Generate virtual bank account, virtual fund for fund your wallet", sai ka danna akan shi. A yanda ka danna, za ka kalli suna tambayan ka abubuwa ƙwara biyu. Na farko za su ce BVN ko kuma NIN number. Kowanne kake da shi kawai ka sa. Kana da daman sa BVN ko kuma NIN number. Na zaɓi BVN. Okay, after you copy your BVN, so click here to put your BVN and click a generate static account number. Oh, successfully click on OK and go back. Account number has been appear. Go back to the app and refresh. Refresh to the app. See, the account number also appear on the app. So you can use it anytime to fund your wallet. Kowane lokaci za ka yi amfani da wannan application, wannan ɗin me yake da suna account number gaba ɗaya naka ne, na application ɗin ne, ko ina za ka yi amfani da shi. Yanzu ba ma buƙatar website. You can use the app anytime.